A cikin wannan yammaci mai albarka, yammaci na Talata, wanda yau zai zama 24 ga watan Zulhijja a wannan shekara ta 1447 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da irgan watan boko 9 ga watan 6 shekara ta 2026. Mun haɗa wannan masallaci mai albarka kamar yadda muka saba, Masjidul Umma da ke wannan cibiya mai suna Modibbo Muqaddam Umar, wannan cibiya ta musulunci da ke wannan gari mai albarka, wato Kumo, a wannan karamar hukumar tamu ta Akko, a wannan jihar tamu ta Gombe, Najeriya. Muna ƙara wa Allah godiya bayan ni'ima da ya bamu na samun dama da iko na yin wannan sallah ta magariba a wannan masallaci. Sannan kuma za mu gabatar da karatu a abin da ya shafi fagen kyawawan ɗabi'u na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga littafin Al-Akhlaqul Fadila na Dhaifullahi Ruhaili. Wannan littafi ne ke magana akan ɗabi'u kyawawa. Sannan maudu'in da muke magana akai kafin hutun sallah, wato hanyoyi da wannan mawallafin littafi ya wallafa wanda musulmi zai iya samun kyawawan ɗabi'u ta ɗaya daga cikin waɗannan hanyoyi. Ya rubuta wasu hanyoyi guda 70 wanda da su mutum zai iya dacewa da samun ɗabi'u kyawawa. Daga cikinsu mun karanta hanyoyi guda 46, wanda yau za mu tashi kan hanya ta 47, wanda ɗaya ne daga cikin hanyoyin da ake samun ɗabi'a kyakkyawa a musulunci. Wannan hanya ta 47 ya ce: amilin nasu jami'an mu'amalata asdiqaik. Idan za ka yi mu'amala da mutane gaba ɗayansu, to ka dinga yin mu'amala da su ne irin mu'amalar da za ka yi da abokinka, aw man ta'rifuhu wa ya'rifuka, ko mu'amalar da za ka yi da mutumin da ya san ka, kai ma ka san shi. Idan za ka yi mu'amala da mutane, to kai musu mu'amala da irin wannan. Saboda me? Mawallafin littafi ya ce: fa inni ra'aytu an-nasa yahtarimuna man ya'rifunahu wa yakhjaluna minhu. Saboda na ga mafi yawan mutane suna girmama wanda suka sani ya san su, sannan kuma suna kunyan wanda suka sani ya san su. Amma ɗabi'ar mutane su da yawa, la yakjaluna min al-gharib wal majhul, ba sa jin kunyan baƙo ko kuma wanda ba san shi. Mafi yawan mutane haka ne. Amma yana kunyan jama'ar anguwansu, yana kunyan iyayensa, yana kunyan ƴan uwansa, yana kunyan abokansa, yana kunyan mutanen da suka san shi. Shi yasa wani zaka ga idan zai yi laifi baya yi a gida, amma zai laifi a waje. Saboda me? Saboda ƙarancin wato kunyan na waje saɓanin na gida. Idan ba tsagerancin mutum ya kai inda yake ba, da yawa daga cikin mutane ba sa aikata kusakurai a gaban waɗanda suka san su. To sai ce in har haka ne kenan, daga cikin hanyoyin da ya kamata kai mu'amala kyakkyawa da wani shine ya zama kowaye in za ka yi mu'amala da shi, sai kai masa kallon wanda ya san ka ne, sai kai masa kallon abokinka ne. Wannan zai sa kenan mu'amalar za ka masa, za ka masa mu'amala ce kyakkyawa, ba mummunar mu'amala ba da Allah. Allah ku salimi yaran nan. Ku fi da yaran nan waje Usman. A hanya ta 48, ar-ri'asa la yatakammalu biha illa naqisun wa la taziduhu illa naqsa. Wato wani lokaci mutumin da ke neman ji da isa ta hanyar shugabanci, to zaka samu cewa wata gazawa ce yake tare da ita, da haka shi yasa yake neman shugabancin domin ya cike giɓin abin da ya gaza ɗin. To sai ke cewa to mutum ya sani duk lokacin da yake neman shugabanci dan da shi zai samu isa da ji, Da kaiwa dan ya zama ya samu kamala, idan ya samu shugabancin ba zai ƙara masa komai ba face ta waya. Don haka ne kenan kamar yana nuna maka cewa daga cikin ɗabi'u kyawawa na musulmi, wai dan a ce ya kai, ya iso, ya zama, ba zai nemi mukami don wannan ba. Domin duk wanda yake neman mukami don izza, don girma, don ɗaukaka, don samun wata girma da daraja, to idan ya samu wannan mukamin ba abin da zai ƙara masa, idan ya samu shugabanci ba abin da zai ƙara masa face me? Face na kasu. Don haka ne kenan daga cikin ɗabi'u kyawawa kada ya sa musulmi neman me? Neman shugabanci. Domin da yawa daga cikin waɗanda suke neman shugabanci ƙashin kansu, idan suka samu ba adalci za su yi waɗanda suke shugabanta. Shi yasa ma a musulunci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa idan mutum ya nemi shugabanci kar a bashi. Sai wa? Sai wanda ya nuna baya so. Wanda ya nuna baya so to shine wanda za a ɗauka a bawa. Abu Zarri ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a bashi wakilcin wani ɓangare wanda shi ma zai ba da tasa gudumawa. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana shi. Kuma ya gaya masa dalilin da yasa aka hana shi, ya ce saboda na farko kai mai rauni ne. Sannan ko wannan harka fa ta amana ce fa. Wanda kenan za a zo fa a tambaye ka amanar waɗannan al'ummar da zaka shugabanta fa. To yanzu da yawa daga cikin waɗanda suke nema su zama shugabannin mutane, da yawa daga cikin al'umma sun san rauninsu, sannan kuma sun gaskata rashin amanarsu. Amma kuma duk da haka saboda wani mata'ud duniya sai da mutane ya rufe a ce sai su, ko sai wani, ko dole sai wani. To sannan kuma yanzu idan ka ɗauki waɗanda suke neman shugabancin kusan gaba ɗaya, ko kuma waɗanda ake kawowa, ba zaɓin wai al'umma ce suka zaɓo su cewa mun zaɓi wane da wane su zama su ne waɗanda za su abin nan. Galibi zaɓin kansu, ko ba haka ba ne? Zaɓin al'umma ne? A mafi yawa ba zaɓin al'umma ba ne. Domin wani lokaci waɗanda al'umma suke zaɓa ma ba su ne waɗanda suke zama shugabannin al'umma ba. Ko? Ina akwai arin gizon ƙuri'a, akwai maguɗin zaɓe, akwai ɗora wanda ba shi ya ci ba, da makamantansu. Don haka shi yasa wannan ƙa'idar tana nuna mana cewa neman mukami don samun girma ba ɗabi'a ba ce ta musulmi, domin idan ya samu mukamin ma ba za ta ƙara masa girman komai ba, sai dai naƙasu, sai dai tawaya. Ƙa'ida ta gaba, idza anta fakkarta fi hali kasirin mimman yata'adda alayka bi su'i akhlaqihi, wato idan kai tunani a halin mafi yawan waɗanda ke ta'addanci gare ka da munanan ɗabi'u, manaka min mu'aqabatihi al-halu al-akhlaqiyya allati huwa fiha, abin da zai hana ka ramuwar gayya gare shi cikin abin da ya maka mummuna, kawai nau'in halinsa. Walam tatma fi mu'aqabatihi bi azyad min dhalik, da haka kada kai tsammanin akwai abin da zaka yi masa na ramuwar gayya fiye da abin da kawai ma ya kasance a cikinsa. Iya abin da yake da shi ya ishe ka. Wa shahadta fihi ni'amullah alayka, sannan kuma zaka gane ni'imar Allah subhanahu wataala a cikin sa da yayi maka a kansa. Me wannan kaida take nufi? Abin da wannan kaida take nufi shine, idan aka ce an samu wani ya aikata maka ba daidai ba ta fuskar munana hali da ɗabi'a gare ka, to kawai idan ka kalli waɗannan munanan halayyar da ɗabi'un da yake ɗauke da su, su kaɗai sun isa ba za ka yi ramuwar gayya a kansa ba. Domin wataƙila abin da kake so ka masa shine karama, to ai abin nan da yake ɗauke da shi baya buƙatar sai an rama ma. Domin yana ɗauke da me? Yana ɗauke da matsalar da ba sai ka rama abin da ya maka ba, don shi ƙashin kansa abin da yake ɗauke da shi damuwa ce, ita kanta ta kai damuwa da bai kamata ma ka ƙara masa wani abu akan abin da yake da shi ba. To haka sai yake cewa kada ka yi tsammani za ka aikata masa wani abu fiye da halin da yake ciki. Abin da ya same shi ma kaɗai ya ishe shi. Sannan kuma a kansa za ka gane ni'imar da Allah subhanahu wa ta'ala ya maka idan ka yi tunani.
Ma'ana da wannan ɗabi'u munana da yake ɗauke da su zai sa kai kaiwa Allah subhanahu wata'ala godiya cewa ɗabi'unka kenan, halayyanka kenan, don haka ni ba zan yi irin naka ba, ko ba zan mayar maka da martani abin da kai mummuna ba. Kuma idan mun duba wannan za mu samu cewa suna da yawa a tarihin fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wasu muna faɗan su kullum daga cikin abubuwan da ke tabbatar da wannan. Ba a taɓa yi masa wani abu mummuna ya yi ramuwar gayya akan wanda ya masa abu mummuna ba, tsira da amincin Allah sabbata a gare shi. Domin idan ya kalli mutum ya ga cewa to alhamdulillahi da ni ya taimake ni da ɗabi'u kyawawa wanda kai bai baka ba, wanda shi ba a bashi ba, to sai manzo Allah kawai tsaya iya nan, ba zai wani ramuwar gayya a kansa. In ko akwai abin da yake yi domin ya tinkari wanda ya masa mummuna abu, shine yana saka masa ne da kyakkyawa. Wannan shine halin dukkan annabawa, koyarwarsu kenan gaba ɗaya. A duk lokacin da aka munana musu, da su kuma suna ƙoƙari su kyautata wanda ya munana musu da ɗabi'a mummuna, su su kyautata masa da kyakkyawan ɗabi'a. Ba wai isa ba ce don wani ya maka kai ma sai ka rama, ko duk abin da ya maka ya faɗa maka sai ka faɗa masa, zagi ya maka sai ka rama zagi, kun zama da yake, duka ya maka sai ka rama duka, kun zama da yake, cutanka ya kace kai ma sai ka cuce shi, to kun zama da yake. Kenan da haka mata kai sai ka kalli ɓangaren da Allah ta'ala ya fifita ka a kansa, yana da ɗabi'a mummuna wane da wane da wane a cikin ɗabi'u, kai kuma Allah ya taimake ka baka da wannan. Allah ya taimake mu. Kaida ta gaba, bil khuluqil hasan yantashiru al khuluqil hasan fi nas, wa bil khuluqis sayyi yantashiru al khuluq as sayyi. Da kyawawan ɗabi'u ne ake samun yaɗuwan kyakkyawan ɗabi'a a cikin mutane. Domin idan kai ɗabi'a mai kyau, ni na yi ɗabi'a mai kyau, shi ya yi ɗabi'a mai kyau, su suka yi ɗabi'a mai kyau, to kai kenan ɗabi'a kyakkyawa za ta yaɗu a cikin al'umma. Don haka kuma da mummunan ɗabi'a ce munanan ɗabi'u suke yaɗuwa a cikin al'umma. Domin idan ɗabi'a ta mummuna ce, taka mummuna ce, tasa mummuna ce, su ma tasu ɗabi'ar munana ne, to kai kenan munanan ɗabi'u su ne waɗanda za su yaɗu a cikin al'umma. Saboda za su samu ɗabi'a kyakkyawa ba kenan da za ta yaɗu a cikin mutane. Kamar ce maka ake yi kenan, hanyar da za ta yaɗa ɗabi'u kyawawa a cikin al'umma ta fara da kanka. Ka fara bayyana ɗabi'a kyakkyawa a cikin mutane, kai fatan wani ya aikata ɗabi'a kyakkyawa daga cikin mutane, sai sauran jama'a ya zama ɗabi'a kyakkyawa ta watsu ta yaɗu a cikin al'umma gaba ɗaya. Amma idan ka zama jakada wajen bayyana ɗabi'a mummuna, wataƙila ita ce abin da za ta yi ta yaɗuwa a cikin al'umma gaba ɗaya. Sannan duk ɗabi'ar da aka ce mummunan ɗabi'a ta yi yawa a cikin duk al'ummar da aka ce ɗabi'u munana su ne suke yawaita a cikinsu, lallai ne za ka samu wannan al'umma tana da koma baya a ɓangarori da yawan gaske. Amma duk al'ummar da aka ce tana da ɗabi'u kyakkyawa, za ka samu ci gabansu da zama addinin su kyakkyawa da makamantansu shine abin da za a gani. Shi yasa tabbata hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa almar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil. Kowane mutum yana kan addinin abokinsa ne. Da haka kowane ɗaya daga cikin ku ya san da wa zai abota, da wa zai abota. Mutum yana kan addinin abokinsa ne. Da haka kowane mutum ya duba ya ga waye zai zama abokinsa. Da haka idan mai mummunan ɗabi'a ne, in ya zama abokinka shikenan zai yaɗa maka munanan ɗabi'un da kai ma za ka yaɗa kenan cikin al'umma. Idan ya zama kenan abokinka mai ɗabi'a kyakkyawa ce, to ana sa ran cewa za ka ɗauki ɗabi'a kyakkyawa da za ka yaɗa ta a cikin al'umma. Ko saboda Hausawa sun ce zama da maɗaukin kanwa shi ke jawo farin kai. Ya tabbata kuma wani hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa masalul jalisi salih wal jalisi su, misalin wanda yake zama da mutumin kirki da wanda yake zama da mutumin banza, ma'ana wanda yake zama da mai ɗabi'u kyawawa da wanda yake zama da mai ɗabi'u munana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ka hamilil miski wa nafikil khiri, Kamar misalin wanda yake sai da turare ne da kuma misalin wanda yake fura wuta a makera. Ya misalin mai turare yake? Wanda ke sai da turare, ya ɗabi'a su take? A da ka zo kusa da shi, wari za ka dinga ji ko? Kusa da mai turare za ka ji wari? Za ka ji wani hamami na tashi? A duk mai turare idan ya wulga ma za ka ce, "Kai, ya nake jin ƙanshin turare ne?" A ce, "An mai sai da turare ne ya wuce." Ɗabi'a su kuma da sun zo sun tsaya cikin mutane, za su buɗe bakin kwalba, su dandana mu wannan, su dandana mu wannan, su dandana mu wannan, dan ka ji ƙanshi. Ko ka saya ko baka saya ba, wannan shine abin da zai maka. Wannan ita ce ɗabi'a su. Ba fata yake ba, da a ce kwalabansa za su faɗi, me za su baza? Ƙanshi za su baza a inda suka zube, amma ba a ce wani mummuna abu ne wanda zai tashi a wannan wajen ba. Saboda haka kenan ɗabi'an zama da shi ashe amfani za ka yi, daɗi za ka ji. Yanda za ka ji daɗin ƙanshin mai turare a wajen mai turare, haka za ka ji daɗin zamantakewa da mutumin da ɗabi'unsa kyawawa ne idan da shi kai abota. To haka kuma wanda ɗabi'unsa munana ne, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kai abota da shi, kamar wanda yake fura wuta ne a makera. Ba wai don sana'ar tana da muni ba, sai don ɗabi'an aikin haka abun yake. Amma ba kamar sana'a ta kira, sana'a ce ta annabawa. Daga cikin annabawa akwai makeri ko babu? Akwai. Wani annabi ne? Annabi Dawud alaihi salam. Allah ce wa alanna lahu alhadid. Mun bashi baiwan murɗa ƙarfe da sarrafa shi kamar tsumma, yanda yake buƙatar lankwasa shi haka zai lankwasa. Allah bashi wannan baiwan. Wallamnahu san'ata labusin lakum lituhsinakum min ba'sikum. Mun koya masa yanda za a dinga kera rigunan yaƙi masu ba da kariya daga makamanku. Haka Allah subhanahu wataala ce. Da haka kenan ashe kaga sana'ar asali ce, sana'a ce kyakkyawa, sana'a ce wacce take mai albarka, domin sana'a ce ta annabawa. Amma ɗabi'ar mai fura wuta a cikin maƙera, ga duk wanda ya zo tsaya kusa da shi, me zai faru? Abubuwan da za su faru kamar haka: aƙalla zai sha hayaƙi, domin da aka fura wuta hayaƙi na tashi, musamman a maƙera. Ba mamaki a ɗora dalma ya ji warin dalma, wataƙila tartsatsin wuta ya tashi a lokacin da ake sarrafa wani ƙarfe, ya babbaka masa tufafinsa. Ya ishe shi ma iya ɗumi da zai sha a ciki, don ba zai ji sanyi ba. Ya ishe shi iya toshe kunnuwa da zai samu na buge-buge da ake da kwale-kwale. Nan ma in bai taka wutar ba kenan ta ƙone shi. Kaga waɗannan su ne ɗabi'u. Wannan kenan yake nuna cewa wannan halayyar su ne abin da wanda ke zama kusa da wanda ɗabi'unsa ba mai kyau ba, abin da zai koya kenan. Sannan kuma babu wanda zai yi zama da kusaci da mai mummunan ɗabi'a face har a kiyama sai ya yi cizon yatsa da dana sani da irin wannan mu'amalar da ya da wanda ba shi da ɗabi'u kyawawa. Allah madaukakin sarki na cewa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila, ya waylata laitani lam attakhiz fulanan khalila, laqad adallani an dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil-insani khadula. Allah madaukakin sarki ya faɗi wannan. Wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi, ranar da wanda ya cuci kansa zai dinga cizon yatsansa, yaqulu ya laitani, yana cewa kai tona, ittakhadtu ma'ar rasuli sabila, da na riƙe hanya tare da manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi, da yafi mini. Ya wailata laitani, kai tona bone na, da na sani, lam attakhiz fulanan khalila, da ban riƙe wani ya zama min masoyi aboki a duniya ba. Dan me? Laqad adallani an dhikr, ya ɓadda ni daga ayoyin Allah, daga ambaton Allah, daga wa'azi da ake mini, duk ya ɓadda ni daga barin wannan, saboda da bin munana ne. Kamar yadda muke gani, aboki yana da mugun tasiri akan abokinsa. Yana cewa alal mar'i la tas'al was'al qarinu. Game da mutum, idan kana buƙata, kar ka tambaya waye shi, kawai ka tambaya waye abokinsa. Da an gaya maka abokinsa, cika masa. Da an gaya maka abokinsa, cika masa ɗabi'unsa kenan da halayyarsa, halayyar abokinsa ne. Almaru ala dini khalili.
Domin mutum yana kan addinin abokinsa ne. Zaka manzo Allah ya ce falyanzur ahadukum man yukhalil, kowane ɗaya daga cikin ku ya duba ya ga cewa da waye zai yi abuta. Da haka ɗabi'a kyakkyawa tana yaɗuwa wato daga samuwanta a wajen mutane, kamar yadda ɗabi'a mummuna tana bazuwa a sababin samuwanta a wajen al'umma. Da haka mu yi ƙoƙari mu zama jakadu a babin ɗabi'u kyawawa, domin mu zama waɗanda musulunci zai yi alfahari da su, kuma don mu zama abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi akan waɗanda suke da ɗabi'u kyawawa. Daga cikin abin da ya faɗi cewa waɗanda suka fi ku kyawawan ɗabi'u za su kasance mafi kusacin zama da ni ranar kiyama, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce shi lamuni ne ga duk wanda ya kyautata ɗabi'u na samun gida mafi ƙololuwan tsawo a aljanna ga wanda ya kyautata ɗabi'unsa, inji manzo Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi. Sannan ya ce bu'istu li utammima makarim al akhlaq, an aiko ni domin cika kyawawan ɗabi'u ne, an aiko ni domin in cika ɗabi'u kyawawa ne, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan mun ce malamai suna cewa kyawawan ɗabi'u abu huɗu ne manya, sauran abubuwa suna iya shiga ƙarƙashin wannan ne. Za mu yi tunawa waɗanda abubuwa da ake kira da suna kyawawan ɗabi'u manya guda huɗu da malaman tarbiyya suke bayani a kansu. Abu na farko menene? Bazlun nada, kafful adha, ihtimalul adha, talaqatul wajh. Waɗannan abubuwa guda huɗu su ne manyan wato ƙa'idoji ko manya-manyan abin da ake kira ɗabi'u kyawawa. Yawan kyauta, yin alheri, idan kana da shi kada ka zama mai rowa. Wannan layin farko kenan daga cikin layukan da ake kiran ɗabi'u kyawawa da shi. Amma idan mutum yana da shi yana damƙewa, yana maƙewa, yana hanawa, hannunsa ya zama hannun 'yan dambe, a to wannan ba shi da ɗabi'a kyakkyawa. Na biyu shine mai kafful adha, kar ka cuci kowa. Duk abin da za a yi kai dai daga ɓangaren ka ba cuci kowa ba. Wannan shi ma ɗabi'a ne kyakkyawa. Da haka ba za ka salwantar da ran wani ba, ba za ka yi lahani a gangan jikin wani ba, ba za a yi ta'addanci wa dukiyar wani ba, sannan ba za a ci mutuncin wani ba, ba za a ci zarafin wani ba. Waɗannan su ne ɗabi'u kyawawa. Ka kame daga barin kai ba za ka cuci kowa ba a rayuwa. Abu na biyu kenan. Abu na uku kuma ihtimalul adha, duk abin da aka ma mummuna na cutarwa ka daure, ba sai ka rama ba, ka kau da kai, ka yafe, ka yi aiki da abin da Allah madaukakin sarki yake faɗi, wal yafu wal yasfahu ala tuhibbuna yaghfira Allahu lakum. Ku yafe, ku kau da kai, ba kwa fata kuma Allah gafarta muku. Wannan abu na uku kenan. Abu na huɗu, talaqatul wajh, sakin fiska. Kada ka gama da dan uwanka musulmi, ko da baka da wani abu da zaka masa na alheri, illa sakin fiska da zaka masa, to kar ka da wannan. Haka manzo Allah ce la taqiran da min al-ma'ruf shay'a walau an talqa khaka biwajhin taliq. Kada ka rena aikin alheri da zaka yi tsakaninka da wani dan uwanka musulmi, duk yanda aikin alherin yake da kankanta, ko da ce idan ka gama da shi baka da wani abun da zaka yi illa ya ga sakin fuskar ka. Hausawa suka ce shimfiɗan fuska tafi shimfiɗar tabarma. To kaga wannan abu ne wanda yake da asali a musulunci. Waɗannan manyan abubuwa guda huɗu su ne ɗabi'u kyawawa. To sai mu kalli kanmu mu ga cewa ina muke da waɗannan, saboda duniya ta zama duniyar rowa yanzu. Kowa kansa kawai ya sani da iyalansa, amma babu ruwan shi da sauran ƴan uwansa, balle sauran al'umma. Mutum da yana da abin da al'umma da dama za su amfana, amma shi kaɗai sai ya baki ya aji. Waƙa san wata jarrabawa, duk wanda aka bashi dukiya, wato an zaɓe shi ne sai aka haɗa da al'umma masu yawa sai aka bashi, mana kamar riƙo aka bashi ko kamar wakilci aka bashi. To za ka kenan wajibin wanda yake da shi ne ya tausaya waɗanda ba su da shi, ya dubi abubuwan da suke da buƙata ya gaje su da shi.
Amma wannan duniyan kaina na sani, nafsi nafsi kawai ne, na samu kowa ya rasa. Dole ba shi su koyar musulunci ba. Yau aka ce ga abu biyu, to shi idan ya samu yana fata kar kowa ma ya samu, kar na biyun ma ya samu wannan. Bala idan aka ce abu ne ƙwaya ɗaya, to aikin ya ƙare akan shi ne kawai ke buƙata. Ina isa wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Ina wannan sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna fifita bukatan wani akan nasu, ko da su ma suna da buƙata, amma za su fifita wani akan su. Amma kaga da bai mutane da yawa a yau kansa yake fara gabatarwa. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Imanin ɗayan ku ba zai cika ba sai ya so wa ɗan uwansa abin da yake so wa kansa. Yanda kake so abu, to ka fara ba wa wani, ka fara so wa wani kafin ka so wa kanka. Kaga ɓangare na farko, su harkar rowa tana nan ta yawa a cikin mutane. Kwaɗayi ya yawa, sannan rowa ma ya yawa. Ga kwaɗayi ga rowa, waɗannan ciwuka ne guda biyu munana. Idan aka ce ɗan adam yana tare da su a addini, waɗannan ciwo ne, ciwon rowa da ciwon kwaɗayi, waɗannan abubuwa ne. Musamman idan ka zo ɓangare na biyu, abin da aka faɗa cewa kyakkyawan ɗabi'a ne, kamewa daga barin cutar da wani, wanda shi ma yanzu za ka samu cewa da yawa daga cikin mutane sun samu wannan jarrabawa. Babu gaira babu dalili, amma zai zalunci mutane, musamman da aka jarrabe su da shugabancin mutane ko shugabancin ɓangaren al'amura masu muhimmanci na mutane. Da wahala mutum ya wanye bai cuci mutane ba, kowane da nau'in shugabanci kuma. Hatta magidanta a gidajensu, da yawa daga cikinsu zaluntar iyalansu suke yi su ma. Wanda kenan kaga daga cikin abin da zai gaskata ɓangaren kyakkyawan ɗabi'a shine a ce mutum ya kame, baya cutan kowa, baya cutarwa. Sannan ɓangare na uku, wanda shi ma ɓangare ne mai matuƙar muhimmanci kuma da yake da wahala, a ce mutum ya jure wa an cuce shi, ya haƙuri, ya kau da kai, ya yafe. Wannan shi ma abu ne wanda ba kowa ne yake iya yin sa. Ɗabi'ar mutane ya zama da yawa, inda aka masa to shi ma zai yi tit for tat. Duk abin da ka faɗa masa zai mayar maka, duk abin da ka aikata masa zai mayar maka, duk abin da ya faru sai ya rama. Dole ita ma ba ɗabi'a bace kyakkyawa. Ɗabi'a kyakkyawa ce shine ana ma kana bai, ana ma kana yafewa. Wannan shine halin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala sa mu dace. Sannan sai kuma shi sakin fuska, ma'ana kyakkyawan mu'amala na haɗuwa tsakaninka da ɗan uwanka musulmi, alal aqalli shine idan ya ganka ya fuskanci cewa a fuskarka akwai alheri tattare da shi, ya fahimci cewa tattare da kai gare shi akwai alheri. Wanda kenan daga wannan in akwai abin da yafi wannan, to hakika abu ne mai sauƙi ya samu daga gare ka. Domin duk wanda bai samu fuskar ka ba, to ba zai samu abin da yake koma bayan wannan. To haka zaka ga wasu suna ɗauke ma wasu fuska babu gaira babu dalili. Za su yi musu fuskar shanu, wataƙila saboda su ne shugabanninsu, ko kuma don Allah ya ba su wata wadata a kansu. Jaraba mai girma ma wani sai ya zama ilimi Allah ya bashi, amma shi ne dalilin da zai sa wato ya ɗauke fuska kyakkyawa ga mutane. Wannan ya fi kowa ma muni. Ilimin da ya kamata in aka samu shine zai shiryar da bawa. Wannan nake nufi ilimin addini. Domin ilimin addini shine ilimi na shari'a wanda ke shiryar da bawa zuwa ga tafarki daidai. Amma idan aka ce maka mutum ya samu ilimi ta ɓangaren addini, amma shine dalilin da zai sa kuma ya mutane ɗagon kai, ta yadda bai sakin fuska wa kowa bisa dalilin abin da yake ɗauke da shi, ya sama masa girman kai, to wannan ya shiga uku, ya samu jaraba mai girma. Allah ya samu dace. Ƙa'ida ta gaba a cikin ƙa'idojin da suna ɗaya daga cikin hanyoyin samun ɗabi'u kyawawa, husnul khalqi, husnul khuluqi ghayatul maqsuda li dhatiha, wa huwa fil waqti nafsihi Wasilatun tarbawiyyatun najiha. Ɗabi'u kyawawa su ne babban buri da ake buƙata a cimmawa ga wanda ya yi nasarar samunsu. Ma'ana, musulunci yana da aims akan mutane da objectives, shine babban abin da yake buri da abubuwan da za a cimmawa shine a ce an samu ɗabi'un nan kyawawa. At the same time kuma su ɗabi'u kyawawa su ma wasila ne, hanyoyi ne tarbawiyya da ta su ana iya samun tarbiyya kyakkyawa ta al'ummar musulmi. Bayan su ne babban burin da ake so kowa ya cimmawa, musamman kuma su ɗin kansu ɗabi'u kyawawa idan aka bi su hanyoyi ne kyakkyawa da za a tarbiyyantar da mutane tarbiyya ta ƙwarai. لأن الخلق الفاضل, domin ɗabi'u kyawawa mafifita, yakunu sababin limithlihi indama yata'amal bihi al-insanu ma'a an-nas. Kyakkyawan ɗabi'an da ke tare da bawa a lokacin da zai yi zamantakewa da mutane, to kamar yana ƙaurar da wannan halin ne zuwa gare su. Musamman ma mutane galibi an jarrabe su da zama masu koyi da abin da suka ga mutane suna yi. Shi yasa ake so uba ya zama ƙudwa hasana, ma'ana abu kyakkyawan abun koyi ma 'ya'ya. Ta yaya? Ta yanda idan ɗabi'unsu suka zama kyawawa, ɗabi'un da za su zama 'ya'yansa kenan. Uwa ta zama ƙudwa hasana ma 'ya'ya, kyakkyawar abar koyi ga 'ya'ya saboda ɗabi'unta kyawawa ne. Duk uban da yake kiyaye al'amura da suka dace, za ga cewa 'ya'yansa suna ƙoƙari su koyi da abin da yake yi. Ka kaddara cewa maganganu irin yadda iyaye suke, haka za ga 'ya'yansu suna kwatantawa tun suna ƙanana, tun ba sa fahimtar me iyayensu suke nufi da waɗannan kalmomi, amma za ga cewa suna ƙoƙari su ga cewa sun maimaita. Idan abu zai faru, ka ce masha Allah, ka ce alhamdulillah, insha Allah ta'ala wannan lafuzan da kake yawan faɗa sai ka ji wani daga cikin yayanka a wasu ɓangarorin abubuwa yana furta waɗannan kalmomi ba tare da ya san cewa su menene ma dalilin su. Idan a shari'a shi ke fita a bakin mai gida, a bakin uba, a bakin mata, a kowa tashi zaka ji yara irin lafuzan da irin nau'in ashar ɗin shine abin da shi ma yaro zai. Saboda haka ne shi mu'amala da wanda kake sama da shi, galibi irin abin da kake shi ne abin da zai koya. Shi yasa galibi idan aka samu azzaluman shugabanni, don ba sa ba training suke waɗanda suke ƙasa da su, sun tashi suka zama shugabanni, su ba mugun azzalumai za su zama. Duk inda aka samu wato lalacewan wani al'amari da ya kamata a ce ya zama kyakkyawa ne daga shugabannin waɗanda suke shugabantar wannan layi, to ba sa waɗanda suke gargashin su irin abin da za su aikata kenan. Ya zama tarbiyya mummuna, domin daga na sama ta faɗo ta daki na ƙasa, shi kenan ya zama abu guda. Amma wanda idan na sama gyararru ne, to da yawa daga cikin mabiyansu su ma za su zama masu kamantawa. Ka duba rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ka duba tarbiyyar da ta mamaye sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tare da cewa sahabban nan a farkon rayuwarsu wasu kafin musulunci rayuwa ce wanda ba abun yabo ba. Da yawa daga cikinsu wasu mashaya ne, wasu fasikai ne, wasu masu aikata ayyuka irin na da zamanin jahiliya, abubuwa munana, fashi, kisa, abubuwa masu muni gaske. Amma saboda sun sha tarbiyya ta shugaba kyakkyawa, mai ɗabi'u, mai mu'amala kyawawa, to shikenan sai ɗabi'unsu gaba ɗaya canja. Kasancewan halin shugaba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fiye halitta, ɗabi'u ne kyawawa, to sai waɗannan ɗabi'un suka malala akan waɗannan sahabbai, sai ya sauya tunaninsu da kuma ɗabi'unsu da al'amuransu da suka sani irin na zamanin jahiliya. Sai waɗannan ɗabi'u suka kau, suka ɗauki ɗabi'u kyawawa na musulunci, ya zama da shi suka yi kwalliya, suka yi ado, wanda da shi suka yi rayuwa. Za ka waɗannan ɗabi'un wallahi su ne addini. Duk lokacin da aka raba mu da waɗannan ɗabi'u kyawawa, to an raba mu da addinin mu. Dan ka rage kana sallah, ka rage kana azumi, To kawai an bar mutane ne suna nan ganga ba rufi. Matukar babu ɗabi'u kyawawa tattare da musulmi, to musuluncin ma babu shi tattare da shi. Ɗabi'u kyawawa su ne musulunci. Duk lokacin da aka rasa su, an rasa musulmi. Yau kuma abin takaici, ɗabi'u kyawawa a cikin musulmi suna ƙaura, domin da yawa daga cikin al'ummar musulmi suna kwafa, suna koyi, suna ɗauko wasu ɗabi'un da ba na musulunci ba, suna rayuwa da su. Kamar me? Kamar gaskiya a cikin musulmi sai ka samu yanzu ta yi ƙaranci, wanda kaga ƙarya ba ɗabi'a bace ta musulunci, ba ɗabi'a bace da ya kamata ta zama ta musulmi. Kamar amana a cikin musulmai tana nema ta yi ƙaranci, wanda kaga rashin amana ba ɗabi'a bace ta musulmi. Kamar haƙuri ɗabi'a ce ta musulmi, wanda yake dubi musulmi da dama sai ka samu cewa haƙuri ta yi ƙaranci a cikinsu, wanda kaga rashin haƙuri ba ɗabi'a bace ta musulmi. Don haka abin da muke faɗi, ɗabi'u kyawawa na musulunci sun ƙaura daga barin ɓangaren wasu al'umman musulmin, yayin da munanan ɗabi'un da ba na musulunci ba su ne suka dawo suka mamaye ko suka canji gurbin waɗancan ɗabi'u kyawawa da ya kamata a ce su ne musulmi ke. So daga cikin hanyoyin koyon ɗabi'a, zama da masu yin, zama da mutanen kirki, zama da masu ɗabi'u kyakkyawa yakan sa mutum ya zama mai ɗabi'a mai kyau. Masalul jalisi salih, misalin mutumin da ke zama da kyakkyawan aboki mai kyakkyawan ɗabi'u yakan sa ya zama mai kyakkyawan ɗabi'a. Ɗaya kenan. Abu na biyu, ƙoƙarin ɗora kai a kai yana ɗaya daga cikin abin da zai sa mutum ya zama ɗabi'unsa masu kyau ne. Kai da kanka kai ta ƙoƙarin ɗora kanka a kai, don duk wanda bai da ɗabi'u kyawawa ya sani, wanda yake da ɗabi'u munana ya sani. Kai da kanka ka fara bankwana da ɗaɗɗaya daga ɗabi'u munana, ka fara kusanta, ka fara ɗauka, ka fara ado, ka fara kwalliya da kyawawan ɗabi'u, ko da da ɗaya da ɗaya ne, har wata rana a ce sun yawaita a tattare da kai. Sannan addu'a, roƙon Allah ɗabi'a kyakkyawa yana ɗaya daga cikin abin da zai iya sawa mutum ya zama mai kyakkyawan ɗabi'a. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana haka, yake ce: "Allahumma hadini li ahsanil akhlaq fa innahu la yahdini li ahsaniha illa ant, wasrif anni sayyi'aha la yasrif anni sayyi'aha illa ant." Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana roƙon Allah ya ka shiryar da ni zuwa ga ɗabi'u mafi kyawu. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake roƙon Allah, domin babu wanda zai shiryar da ni zuwa ga mafi kyawun ɗabi'u in ba kai bayan Allah. Sannan ka nesantar da ni, ka juyar da ni daga barin ɗabi'u munana, domin babu wanda zai iya kawar da ni, ya tunkuɗar da ni daga barin ɗabi'u munana in ba kai bayan Allah. Su kenan kaga da addu'a ana iya samu kyakkyawar ɗabi'a da ya kamata musulmi ya kasance a kanta. Allah ta'ala ya azurta mu da ɗabi'u kyawawa. Sannan ya ce yazunnu ba'duhum anna husnul khuluq yata'atta fi an-nasi min tarfin wahid. Wasu jama'a zaton su shine kyakkyawan ɗabi'a ba dole kila kowa da kowa sai yayi ba, inda aka samu wani yana yi to shikenan, da wani bai ba ba matsala. Amma musulunci ba haka yake buƙata ba. Tare da cewa rashin kyakkyawan ɗabi'a daga wani ɓangare ba a so ya zama dalilin da zai sa daga wani ɓangare ma kuma ba za a samu kyakkyawan ɗabi'a ba. Mana tun da wani halayensa munana ne, to ni ma munana zan nuna masa. A'a, ba zai zama dalili dan daga wani ɓangare ba samu kyakkyawan ɗabi'a ba daga ɓangaren ka shikenan shi ma sai ya zama abu iri ɗaya. So ake yi abu ne wanda zai zama daga kowane ɓangare ɗabi'ar ta zama wato abu guda. Wa yumkinu an yu'fa minhu at-tarfu al-akhar. Ta Ta yadda za a ce ya yiwu daga wani ɓangare ma ba a samu ɗabi'a kyakkyawa ba. Wa haihata fa innal hayata la tastaqima bi ta'addubi ba'd an-nas fi muqabil su'i adabi man yata'amal ma'ahu. Rayuwa ba ta taɓa zama wato miƙaƙƙiya akan hanya da tafarki madaidaici idan har aka ce wato wasu za su dinga yin mu'amala da wasunsu da mummunar mu'amala, ko wasu za su dinga nuna ma wasunsu ɗabi'u waɗanda suke su ne munanan ɗabi'u. Rayuwar ba za ta yi daɗi yadda ya kamata ba, sannan ko ba za ta zama ta miƙe akan hanya madaidaiciya ba. Amma zai fi daɗi idan ya zama an samu tabadu, ma'ana ba ni gishiri in baka manda a babin ɗabi'u kyawawa. Yadda nake nuna maka haka kake nuna mini, yadda kake nuna mini haka ni ma nake nuna maka ɗabi'u kyawawa, ka nuna in nuna, in nuna ka nuna. To a nan ne za a ce an samu rayuwa wacce take miƙaƙƙiya akan hanya wacce take wato daidaitacciya. Wa inna husnul khuluqi fi hadha al-hali la yadum. Amma idan aka ce daga ɓangare ɗaya ne kullum ake samu da ɗabi'a kyakkyawa, da wahala ta tabbata. Shi yasa ko miji da mata ne suke zaune, ɗaya na kyautatawa, ɗaya na munanawa, a kuma tashi ɗayan shi ma zai fara munanawa ɗaya. Mace ne kullum tana haƙuri, tana haƙuri, tana haƙuri, tana haƙuri, miji yana ta cutar ta, yana ta mata abin da bai dace ba. Idan haƙuri ta, akwai lokacin da za a haƙuri ta, ita ma ta dawo ta fara rama abin da ake mata mummuna. Amma kullum idan mutum zai samu kyakkyawa, yayi kyakkyawa, ya samu kyakkyawa, yayi kyakkyawa, ya samu kyakkyawa, to kyakkyawa zai dawwama a mu'amala, a zamantakewa, a cikin dukkan al'amura. Na'am. Yace bal inda idin la budda an yaglib al akhwa. Idan har haka zamana wannan yana mummuna, wannan yana kyakkyawa, to hakika wanda yafi ƙarfi shine kila wanda zai fi rinjaye. Idan mummuna yafi ƙarfi ya fi rinjaye, idan kyakkyawa yafi ƙarfi, wataƙila kyakkyawa ya zama shine wanda zai fi rinjaye. Wa min huna tazhar ahammiyatu al-mas'uliyya ala kulli wahidin ala an-nas. To daga nan ne za a fahimci cewa amana ce da tara ta yi a wuyan kowa daga cikin mutane, wato ya zamana wannan amana ta tara ta yi a wuyarsa, qabla an yu'idduha haqqan lahu yabhas minhu fil akhiri. Tun kafin ya neme ta a matsayin cewa haƙƙinsa ne yake nema a wajen wani, to ya tabbatar da cewa shi ma ya kiyaye mutane wannan. Duk wanda yake son samun wani abu daga wajen wani na alheri, to ya tabbatar da cewa daga ɓangaren sa ma yana samarwa mutane nau'in irin waɗannan abubuwa na alheri. Kamar yadda muka ce misali a zamantakewa tsakaninka da yayanka, kana son girmamawa daga gare su, darajawa da mutuntawa a matsayinka na mahaifi, wani ƙoƙari kai ka ɗora su akan abu mai kyau don su maka kyakkyawa. Zamantakewa da iyalinka, kana so ta sauke maka haƙoƙinka na shari'a da aka ɗora cewa kana da haƙƙi akan iyalinka kaza da kaza da kaza, to kai kuma ana ta haƙoƙin wani abu kai ma kai kafin ka kalli naka wanda za a sauke, ka kalli na ɗan uwanka kai mai ka sauke nasa kafin ka nemi naka. Wannan shine abin da zai taimaka mana wajen samun ɗabi'u kyawawa da kuma zartar da su a tsakanin al'umma. A wanda muke fata Allah ya taimake mu a cikin ɗabi'u kyawawa, ya mana jagoranci kyakkyawa, ya mana gamankatar akan waɗannan ɗabi'u kyawawa, sannan ya tsare mu daga ɗabi'u munana. Wannan shine abin da za mu iya saurara a yau, sai idan Allah ya kai mu karatu na gaba sai mu ɗaura daga yadda muka tsaya. Abin da muka faɗa daidai Allah ba mu lada, abin da ya zama kuskure Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. تفضل.